Assalamu alaikum mai saurare, barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka, wato Rayuwa Top TV. Mai saurare, muna roƙonka da idan wannan ne zuwanka tashar nan na farko, da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne kawai za ka dinga samun labaranmu da zarar mun ɗora a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare. A yau ne muka samu wani labari dangane da wannan wa'adin canjin kuɗi da Janar Muhammadu Buhari ya yi, inda wannan canjin kuɗi ba iya inda wannan canjin kuɗi ya kawo ci gaba a ƙasar Najeriya, inda su ma 'yan bindigar daji da suka ga in sun ajiye wannan kuɗi a gurinsu ba amfani zai musu ba, da suka ga babu yadda za su iya da wannan kuɗi, sai suka fito kan hanya suke tare motocin mutane. In an tare ka, za a ɗauki 100,000 a baka, shi ma fasinjan cikin mota za a ɗauki 100,000 a bashi. Inda wannan canjin kuɗi za mu ce Janar Muhammadu Buhari ba ƙaramin ƙoƙari ya ba da gano wannan kaɗai ta wannan hanyar ce za a rage wa'annan kaya da suke hauhawa da kuma wannan kidnapping ɗin da ake ta yi a ƙasar Najeriya. Amma ta wani ɓarin guda kuma mutane suna kwana da yunwa, wanda za ka je cire kuɗi POS za a ce ma ba za ka iya cire ƙasa da 5,000 ba, ko kuma wani ma za ma a ce ma babu ma cek ɗin ma gaba ɗaya, babu cash gaba ɗaya, sai dai ka je banki, inda shi ma bankin yanzu in ka yi transfer shi ma baya zuwa. Amma dai mutane da yawa sun ji daɗin wannan canza kuɗi, a ta wani ɓarin kuma guda mutane ba su ji ba. Amma wannan canjin kuɗi ya gyara halin mutanen Najeriya, inda ta wani ɓarin guda kuma mutane suke kwana da yunwa da ƙishirwa, sabida babu kuɗin da za a yi cefane balle har a ɗora girki. To su ma 'yan bindiga da suka ga ba za su iya ba, yanzu mu dai babu abin da za mu ce sai dai Allah ya shirye su. To mai saurare, kar dai a sha'afa da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kawai za ka samu labaranmu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki.